Shiga wata malam, akwai tambayoyi akan tawassuli sun kai guda uku.
To.
An yi bayanin su lokacin da aka karatun hadisi. To yanzu ina ganin akwai tambayoyin sun yawa ne, malam zai mana bayani akan tawassuli hakikaninsa, musamman tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, tawassuli, Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani: Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihi alwasila. Wato alwasila shine duk wani alfarma ko kuma wani aikin alheri da za ka yi saboda, wato wadda za ka maida shi kamar tsani da zai kai ka ga yardar Allah. To, wato tawassuli a nan, musulmi sun koyi wannan tawassuli daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ne, ba su kirkira shi da kansu su suka kawo shi ba. A'a, asalin wannan tawassuli shine sanin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama masoyi ne na Allah, mai daraja ne a wurin Allah, annabi ne kuma manzo ne. Wannan siffa na annabci da manzanci da kuma kasancewarsa masoyin Allah, wayannan sifofi ba sa canzawa a nan duniya ko lahira. Shi ne musulmi yakan ce, ya Allah Ubangiji, ka yi min kaza saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine tawassuli na shari'a. Wannan tawassuli shar'antacce ne kuma manzon Allah shi ya koya wa al'umma su yi shi. Cikin hadisin nan na wato abun nan Sahal ibn Hunayf, ya ce Usman ibn Hunayf babansa shi ya ruwaito hadisi. Muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a masallaci sai ga wani makafo ya zo wurin Annabi. Ya ce, ya manzon Allah, wannan makanta ta dame ni, ina so in iske sallah tare da kai bana samun dama. Ina so in yi ayyuka da dama na alheri amma ba zan iya ba, saboda haka ina son ka roƙan min Allah ya bani idanuna. Ya ce kai haƙuri. Ya ce a'a ya manzon Allah, ina so dai a warkar da ni. Ya ce masa, makanta in ka yi haƙuri babu wato ba sakamakon su fa sai shiga aljanna, inda ka haƙura ka yarda da shi aljanna kurum zaka. Ya ce duk da haka dai manzon Allah ka roƙan min Allah ya warkar da ni. To shine manzon Allah ya ce masa shikenan, ka je ka yi alwala, ka shiga masallaci, ka yi raka'a guda biyu, kuma ka yi wannan addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fi amaya, wato fi hajati hadhihi lituqda, Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fi nafsi wa rudda ilayya basari. Wannan hadisi ingantacce ne, har Ibnu Taymiyya kansa, Ibnu Taymiyya wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne, babu makawa, ba yadda zai yi da shi. To a cikin wannan hadisi ma'anarsa Allahumma inni as'aluka, manzo Allah ya ce masa kaje ka ce ya Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, kuma ina nufinka ko kuma ina nufoka, bi nabika nabiyir rahma, wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma. Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Muhammadu ni na sa ka gaba, wato na sa ka gaba na, wato za ni wurin Ubangijinka, wato ina fuskantar Ubangijinka, ina roƙon Ubangijinka, na sa ka tsakanina da Ubangijinka wurin roƙonsa. Allahumma wato ka biya bin buƙata na, ita ce makanta ko kaza kaza. Allahumma fashafi'u fi, Allah ka karɓi cetonsa gare ni, wa shafi'ni fi nafsi, kuma Allah ka karɓi addu'a na wanda na yi wa kaina. Mutumin nan Usman bin Hanif ya ce muna zaune sai gashi ya zo, kamar dama bai yi rashin lafiya ba. To asalin kissa, wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman bin Affan, ya sha zuwa ƙofar Sayyidina Usman yana so ya gan shi, yana da wata buƙata, ya kasa ganin shi. Lokacin Sayyidina Usman shine khalifa. Shine ya gamu da Usman bin Hunayf bayan ya gaji, ya ce da Allah ka yi min ƙoƙari mana ka samo mini wani mutum ya haɗa ni da wannan khalifa, wato da Usman. Na sha zuwa kofarsa na kasa ganin shi.
Saboda haka ina so da Allah ka samu wani wanda ya san shi ya haɗa mu, ko ma za ka yi ƙoƙari ka haɗa mu. Yace ni dai ba abin da zai maka, sai dai akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah, na gani da idona, zan gaya maka, in ka je ka yi to insha Allah Allah zai haɗa ka da shi. Sai yake masa muna zaune da manzon Allah, wani makafo ya zo, gashi abin da manzon Allah ya gaya masa, yayi alwala, yayi sallah raka'a guda biyu, ya karanta abin da Allah ya sauke masa daga cikin surorin Qur'ani ba bayan Fatiha, ya je kuma ya karanta wannan addu'a. To yayi, muna zaune ba mu tashi ba ko mutumin nan ya zo, makafon nan ya zo da idanunsa garau kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba. Saboda haka ka je kai maka alwala, ka yi sallah raka'a biyu ɗin nan, kuma kai wannan addu'a, ka je ƙofar Usman, Allah zai biya bukatanka. To ya ce a can ƙarshen yini suka gamu, sai ya ce masa wallahi Allah ya saka maka da kai masa magana, kaga wallahi da zuwa ƙofa na zo ƙofa sai aka aika aka ce a kira shi zo. Yace wallahi ban yi mishi magana ba, ƙofar zama ban je ba. Yace to ya ke dan? Yace ai addu'an nan da kai shine Allah ya karɓa. Saboda haka wannan abin da ka samu wato yana daga cikin har wa yau da mu'jizoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kai addu'a kuma Allah ya karɓi ceton Annabi. Wato wannan shine sigan tawassuli. Tawassuli shine mutum ya nemi wani abu a wurin Allah ba a wurin wani ba, amma da albarkacin wani. Wani din kuma sharaɗinsa ya kasance yardajje a wurin Allah, annabi ko manzo ko kuma wato wani siddiƙi ko shahidi ko waliyi. Dole kasance yana da siffa wanda Allah yana son ta. In ya kasance yana da siffan da Allah yana son ta, Allah zai karɓi addu'arsa, wato zai karɓi wannan tawassuli. Wannan tawassuli ko kaɗan ba shirka ba ne. Idan ka ce Allah ka yi min kaza don albarkan wane, ai wane din yana da albarka, wane din ko yana da matsayi a wurin Allah, za ka ce ba shi da matsayi ne? Kar ka ce Allah saboda ka girmama wani ka taɓa girmansa. Ai girman Allah wani nau'i ne daban, ba irin girman da za ka yi wa wani ba. Ga azumi, yanzu azumi girmamawa ne za a yi wa Allah. Shin akwai wani mutum a duniya don ka yi masa azumi ka girmama shi? Me za ka yi masa, me zai yi a cikin azuminka? Saboda haka wato girmamawar Allah daban take da girmamawar mutane. In ka yi wannan abu saboda wani mutum yana da ɗaukaka a wurin Allah, ka yi tawassuli daidai. Wasu suna ce ai za a yi tawassuli da mai rai in yana da rai, amma in ya mutu ba za a yi tawassuli da mamaci ko kuma wanda ya mutu ba. Wannan jahilci ne. Don shi tawassuli in dai ka nemi buƙata a wurin makhluki, wurin mutum ne kam, to mutum ai ko yana da rai ko ya mutu ai duk ɗaya ne. Ai ba a ce mutum ne zai yi maka ba, kace ya Allah ka yi min abu kaza don darajar wane. To wannan abin da gunwa ka nemi wannan abu wurin Allah ka nema, wannan shine tawassuli na shari'a. Amma ba za ka ce wane ka yi mini ba, wannan in ka faɗa ka zama ya zama shirka. Ba za ka ce wane ka yi min abu kaza ba. Saboda haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da ba su yi ba na tawassuli da Annabi, har ma tufafinsa suna tawassuli da ita. Akwai lokacin da Sayyidatuna Asma'u da Sayyidina Abdullah bin Umar suka yi jayayya akan wata matsala, riga wanda aka yi masa ado da alharini, wanda aka kawatar da shi da alharini, za a sa ko ba za a sa ba. Shi Sayyidina Abdullah bin Umar ya ce tunda Allah ya haramta alharini mutum ba zai sa ba. Ita Asma'u tace to ga rigan manzon Allah yana gidanmu har yau muna wanke shi, in wani yayi rashin lafiya muna bashi ruwa ya sha kuma zai warke. Rigan nan manzon Allah ya sa ta kuma gashi alharini yana ciki, an gyara an yi mata ado da shi, ta fitar ta nuna. To kun ga a nan sahaban Annabi har ma suna tawassuli ba wai da zatin Annabi ba ne, a'a, har ma da tufafin jikin shi. Akwai lokacin da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari yayi rashin lafiya, ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kansa yana mishi ciwo. Manzo Allah ya kurkura baki da ruwa ya zuba masa cikin ruwa ya ce ka sha. Ya sha ya samu ya warke. Wato abubuwa da za mu shiga a cikin su ba iyaka, dukan ku kuna ganin su insha Allah cikin Bukhari ko Muslim, kuna ganin su da yawa wayannan abubuwa na tawassuli. To tawassuli dai da annabawa da manzanni da waliyai da salihai duk shari'a bata hana ba. Hani da ake yi hani ne na mutane na ganin kansu, na ganin damansu. Tawassuli da sunayen Allah, kamar ka rubuta aya ka karanta, ko ka karanta aya, ko kuma rubuta ta kamar laya ka sa ta aljihu ko a wuyanka ko ka aje ta tare da kai, ko kuma ka wanke ta da ruwa ka sha, duk ɗaya ne. Babu abu ɗaya a cikin wa'annan wanda Allah ya haramta. Domin tabarruki da wa'annan abubuwa, in dai abin da aka rubuta da shi halal ne, ɗahiri ne, tsarkakakke ne, ba najasa ba, to halal ne, babu komai, daidai da yake karatu. Wanda yake a'a laya shirka ne, Wa shan rubutu shirka ne, to ai karatun ma ya zama shirka, domin abin da ake yi neman wato albarkar sunan Allah ne. Saboda haka albarkar sunan Allah ba a ce a karatu kurum wajen rubutu babu ita ba, tana nan ko ina da ko ina. Kuma nawa ne mutum ya ɗauki Alkur'ani don tabarruki, a rubuce ne zai sa cikin akwatansa ya yi ya tafi da shi. Wasu kuma su sa ma a cikin aljufunsu Alkur'ani ma gaba ɗaya don tabarruki. Shikenan sai mu ɗauke shi mu jefa kamar yadda ake yi, mu ce ai shirka ne. Wato mutumin da bai san Allah ba, ba yadda za a iya san Allah. Amma wanda ya san Allah, ai ya san Allah daban, halittansa kuma daban. Saboda haka wa'annan abubuwa duka suna daga cikin tawassuli wanda yake shari'a bata hana ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.